Akwai abin da zai kare ɗan adam daga ɓata, akwai abin da zai kare ɗan adam daga faɗawa cikin halaka. Kuma lalle a cikin jin tsoron Allah akwai samun aminci daga dukkan abin da kuke jin tsoro. Idan bayan Allah suka koma wurin Allah, suka ji tsoron Allah, suka kiyaye dokokin Allah, to Allah zai kare su, ya ba su aminci, ya kare su daga dukkanin abin da suke jin tsoro, ya kuma kare su, ya tsira da su daga dukkan abin da yake halaka ne, saboda sun ji tsoron Allah. Allah yana gaya mana wannan a Alƙur'ani, yana cewa wa yattaqillaha, duk wanda ji tsoron Allah, yaj'al lahu min amrihi yusra, Allah zai sanya sauƙi a cikin al'amarinsa. Idan al'amari ya cakuɗe, idan al'amari ya dagule, ba dama ba gaba, ba dama ba hagu, ba baya ba gaba, al'amari ko ina ya rikice, to idan ana son a samu mahita, ana komawa ne wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ana kiyaye dokokin Allah, ana jin tsoron Allah, sai Allah ya kawo sauƙi a cikin al'amari. Allah yana cewa man yattaqillaha, duk wanda ji tsoron Allah, yukaffir anhu sayyi'atihi, Allah zai karkare mai kurakuransa, wa yu'dhim lahu ajra, kuma ya girma sakamakonsa. Don haka duk wanda ya tabbatar da tauhidi, ya ku yan uwa, Allah zai ba shi haske, wanda hasken nan da shi ne zai yi amfani wajen bambanta gaskiya da ƙarya, ya bambanta ɓata da shari'a. Don haka Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan. Idan kun ji tsoron Allah, to Allah zai sanya muku wani haske, wanda da wannan haske ne yake kuke bambanta abin da yake ɓata da shari'a, kuke bambanta abin da yake gaskiya da ƙarya. Wa yukaffir ankum sayyi'atikum, kuma a ƙarshe sai Allah ya gafarta muku kurakuranku, wa ya shi ainihin karkare muku kurakuranku, ya kuma gafarta muku. Lalle Allah ma'abuci falala ne mai girma. Allah ya sanya mu cikin falalarsa. Ya ku bayin Allah muminai, ku sani falalar Allah akan mu musulmi mai yawa ce kuma mai girma ce, kuma kyautatawa sa zuwa gare mu kyautatawa ce yalwantatta kuma mai girman gaske. Kuma ni'imar Ubangiji akan mu ni'ima ce mai girma mai yawa, wadda ba ma iya lisahe ta ko da mun so mu lisahe ta. Allah Maɗaukakin sarki na cewa wa in ta'uddu ni'matallah, idan kun so ku lisahe ni'imomin Allah akan ku, la tuhsuha, Allah ce ba ku iya ƙididdige ta. Babu wani biro da yake iya rubuta adadin ni'imomin Ubangiji akan bayansa. Babu wata tawada da take iya rubuta, a yi amfani da ita wajen rubuta ni'imomin da Allah ya yi akan bayansa. Amma mafi girman ni'ima akan mu, ya ku bayan Allah, ita ce ni'ima ta wato aminci, samun zaman lafiya. Bayan Allah ya yi ka musulmi, ya yi ka mai imani, ya yi ka mai jin tsoron Allah, to babu wata ni'ima da Allah zai maka a duniya wadda ta kai Allah ya baka aminci, Allah ya baka zaman lafiya, Allah ya baka ainihin waton security, ya baka tsaro, ya kare ka, ya baka zaman lafiya. Babu abin da yake wannan. Lalle ya ku yan uwa, aminci da zaman lafiya ni'ima ce mai girma wadda ba a kaddar samun ta ta hanyar kuɗi ko abin da ya kama da shi. Ƙarƙashin ƙunar zaman lafiya da imani da Allah, nan ne ake tsare rayukan mutane. Bayan da za a yi rayukan mutane su tsaru, su samu kariya, su samu zaman lafiya, sai ta hanyar samun aminci. Kuma ba a tsare mutuncin mutane, mutuncin su ya tsaru, sai ta hanyar samun aminci. Ba a ainihin raya masallacin ne da bauta da yin da'a ga Allah da yawan salloli sai in akwai aminci. Ba za a samu aminci akan dukiyoyi ba ko a samu tsaro akan dukiyoyi sai in akwai aminci da sauran abubuwa. Ta hanyar samun tsaro ne da samun aminci kasuwan ne suke cika. Ku ci kasuwan nan ku cikin aminci, cikin natsuwa, ku yi abin da kuke so, ku saye, ku sai suwa a cikin natsuwa. Idan babu aminci, babu tsaro, babu zaman lafiya, lalle wannan ba zai samu ba. Ya ku bayan Allah, da samun aminci ne da tsaro al'amura suke daidaita. Kowane irin al'amari, da addinin ku da al'amarin rayuwarku, duka baya samu ya tabbata sai ta hanyar tsaro da samun aminci. Saboda haka ya ku bayan Allah, shi aminci Shi ainihin watan aminci, zaman lafiya, wani asasi ne, wani foundation ne daga cikin foundation na rayuwa. Ma'ana, wani tubali ne da rayuwa take ginuwa a kansa. Babu rayuwar da take tabbatuwa, ba rayuwar da take yaɗuwa, ba rayuwar da take ci gaba idan babu aminci, babu zaman lafiya. Kuma ya ku bayin Allah, lallai zaman lafiya wata darura ce, wani wajibi ne daga cikin mafi mahimmancin wajibai da Allah Ta'ala ya ɗora mawa ainihin sarakuna ko kuma shugabanni. Wani al'amari ne wanda yake wajibi, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora ma al'umma, musamman wanda Allah ya ba jagoranci. Saboda haka malamai suke cewa watan darura ce wadda hadda ainihin watan abubuwan nan guda biyar da shari'ar Musulunci ta yi ittifaƙi, ba ma shari'ar Musulunci ba, kowace irin shari'a ma ta yi ittifaƙi cewa ɗan adam ba zai zauna ba. Duk shari'ar duniya ta zo ne don ta tabbatar da waɗannan abubuwa guda biyar, ta zo ne don ta tsare waɗannan abubuwa guda biyar. To waɗannan abubuwan guda biyar ba su samun tsaro, ba su samun aminci sai ta hanyar tsaro. Waɗannan abubuwa shine addini. Abu na farko shine addini. Shari'ar Musulunci ta zo don ta tsare addinin Musulunci, don ta tsare addini. In mun koma wata shari'a, in mun koma wasu addinai waɗanda ba addinin Musulunci ba, su ma shari'a ta zo don ta kare musu addini. Domin bayan za a yi addini sai ta hanyar zaman lafiya. In ba zaman lafiya, ba tsaro, ba za a yi addini. Wan nafs, akwai rayuwa. Shari'a ta zo don ta kare, ta tsare rayuwa ta ɗan adam ko rayuwar kowa, sawa'un musulmi ne ko wani ba musulmi ba. Ko bayan za a yi rayuwa ta iya rayuwa sai ta hanyar tsaro, sai ta hanyar ainihin watan zaman lafiya. Kuma shi addinin Musulunci ya zo don ya tsare rayuwa. Saboda haka ya wajabta kisasi, ya ce wanda ya kashe wani a kashe shi. Domin idan in ka kashe za a kashe ka, dole a tsare rayukan bayan Allah. Ta wannan za a samu tsaro rayukan bayan Allah. Da wannan ne Allah ya wajabta kisasi, cewa in ka cire hannu a cire hannunka, in ka cire hancin mutum a cire hancinka, in ka cire kunnen mutum a cire kunnenka. Don me? Saboda Allah ya ce walakum fil qisasi hayatun ya ulul albab. Da kisasi ne za ku samu rayuwa mai kyau. Saboda haka Musulunci ya tsara, in ka yi kaza a yi ma kaza. In ka yi ta'addanci akan rayuwar mutum, ka kashe shi, kai ma a kashe ka. Ba don komai, don a tsare rayukan waɗanda an rayu. Abu na uku daga cikin abin da shari'ar Musulunci ta zo don ta kare shine al'aqalu, hankali. Don haka Musulunci ya hana shan dukkanin wani abin da zai sa maye, ya sa ka yi ta hayyacinka. Saboda me? Saboda ana son a kare hankalinka, a tsare hankalinka, a ba hankalinka kariya kada ya samu illa. Abu na gaba, al'irzu, shine mutunci. Shari'a Musulunci ta zo don ta kare mutuncin ɗan adam. Saboda haka Allah ya hana kawa wani ƙazahi. Bal ma in kai mai ƙazahi, ga bulalolin da za a yi ma. Don mi? Don ka kutsa cikin mutuncinsa, ka ƙirƙiri wani abu wanda bai yi ba ka ce ya yi, to ka kutsa cikin mutuncinsa, ka ci zarafinsa, ka ci mutuncinsa. Sai Musulunci ya ce a yi ma bulala 80. Don mi? Don a kare mutuncin sauran bayan Allah. Wannan Musulunci ya zo don ya kare wannan ɓangare kenan. Haka nan ma Musulunci ya zo don ya kare dukiya ta mutane. Saboda haka ya hana a yi sata, kuma ya yi hukunci akan duk wanda ya sata ga abin da za a yi mai. In ka saci abin da ya kai adadin kaza, za a yanke hannunka. In ka sake, za a yanke hannun hagu. In ka sake, za a yanke ƙafar dama. In ka sake, za a yanke ƙafar hagu. Haka za a yi ma. Don mi? Don a kare dukiyar bayan Allah. To duk waɗannan ababe guda biyar, addini da rayuwa da hankali da mutunci da dukiya, ba su karuwa illa bil aman. Wallahi sai an samu zaman lafiya, sai da aminci, sai da zaman lafiya. Bayan da za a yi kai addini yanda kake so sai akwai zaman lafiya. Abin da ya faru baya zai tabbatar mana haka. Mun yi lokacin da sallan nan ma da za mu yi yanzu cikin ɗarɗar za mu yi ta, cikin tsoro, sai an samu ma'aikata nan, an samu ma'aikata nan don su ba da kariya, kuma a yi cikin rashin natsuwa.
Wannan yana tabbata maka in babu aminci, babu zaman lafiya, babu ainihin tsaro, wallahi ba za ka yi addini ba. Saboda haka ‘yan uwa, tsaro yana da muhimmanci a rayuwar ɗan adam. Don haka dole ne shugabanni su ba da tsaro, kuma shine shugabancin. Duk shugaban da ya kasa ba ku tsaro, to lallai babu shakka wannan ba shugaba ba ne. Bayan addini akwai rayuwa, ita rayuwar kanta idan babu tsaro ba ta iya rayuwa ita rayuwar kanta. Domin in babu abinci, wani kawai zai zo ya faɗa gidanka ya sa abin da ya harbe ka saboda kawai wani abu da yake buƙata a wurinka. Don me? Saboda babu aminci, babu tsaro, babu zaman lafiya. To sai ya zamanto rayuwar tana cikin ɗarɗar. Duka wannan Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu misali, ya kuma gwada mana practical, mun zauna cikin irin wannan hali. Duk da yanzu Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu mun samu sauƙin abubuwa, amma duk wanda ya rayu 'yan watanni da suka wuce, da ba su wuce wata 8 ba ko 9, yana iya ba da shaida akan wannan al'amari. Ya tabbatar da bayan da za a yi addini sai da tsaro, ya tabbatar da rayuwa ba tabbatuwa sai da tsaro. Haka nan ma hankali na ɗan adam bai tabbatuwa sai ta hanyar tsaro, domin in ba tsaro kowa zai sha abin da yake so. Amma yanzu nan saboda in akwai ma'aikata, idan aka ce ga wani can ya kawo wata ƙwaya ana sha, za a kai musu hari a kama su. To wannan sai ya zamanto da wannan abin da ake hanawa ana ba ainihin hankulan mutane tsaro ne, musamman inda aka ci gaba, inda aka adalci. Idan aka ce ga mutum na sai da wani abin da yake taɓa hankalin ɗan adam, to wannan haka yake tamkar mutumin da ya jefa rayuwa ta cikin kashi kawai, dan da an kan mai za a kashe shi, dan sun san gara su kashe shi da ya kashe al'umma. Domin idan al'umma sun rasa hankali, to al'amari ya lalace. Ai duk ta'addancin da ake yi galibi sai an sha kayan maye ne, hankali ya gushe, sannan a je a aikata da wani abu. Yanzu wanda ake ba da labari ya zo ya kashe mutum bakwai cikin gida guda a kwanan baya a garin Kano. Ai kusan ba aikin hankali ne ba. Ɗan adam da hankalinsa yadda Allah ya halicce shi da tunaninsa ba zai zo ya shi kama gilma mutane ba har mutum bakwai ya yanke su, kuma cikin su har da ƙananan yara, har da ƙaramin yaro, jinjiri ƙaramin yaro ka kama shi ka yanke shi. Kai ka san in ba ɗan adam ya sha abin da ya sake daga halittar da Allah ya masa ba, ba zai iya wannan aiki ba. Don ɗan adam Allah ya halicce da tausayi. To amma lokacin da ka sha kayan maye sai hankalin ya gushe, tausayin ma ya gushe, ya zama babu shi. Sai a waye gari komai kana aiki. To Allah ya kare. Mutunci ma shi ma ba ya karuwa sai ta hanyar tsaro, balantana dukiya. Dukiya ba ta karuwa sai ta hanyar tsaro. To musulunci sai ba wa'annan ababen muhimmanci, ya nuna shi ne ma addini. Shari'a musulunci ma ita ce take aiki akan wa'annan ababen. Ya ku bayan Allah, idan aka rasa aminci, aka rasa zaman lahiya, ba mu fatan wannan, amma kar ka yi tambaya dangane da yadda ake zubar da jini ɗaki idan aka rasa tsaro. Abin da yake faruwa wasu wurare, kowa na jin abin da ya faru a Jos shekaran jiya. An kashe rayuka bila adadin lokaci ɗaya. Don me? Saboda babu tsaron, saboda wani abu da aka ainihin kimtsa, wani abu da aka shiri, an ɗauki an kai wani Ba'ameriki, an kunna fitina da musiba a cikin gari da ya ɗauki rahoto ya aika Amerika ya ce ana kashin Kiristoci. Da zaran ya zo ya tarar da gawawwaki, ko na musulmi ne ko na arna, sai ya ɗauki hoto ya tura ya ce ana nan ana kashin Kiristoci. Don me? Saboda ya haɗa husuma da bala'i a wannan ɓangaren ko a cikin ƙasa baki ɗaya. To wannan musiba ce. Mu yi ta addu'a wannan shiri da suke a kan mu, Allah ya wargaza wannan shirin nasu. Kuma wannan duka kasawa ce ta shugabanni. Shugaba ya ce ya kasa, sai ya zo ya nemi tallafin Amerika ko ya nemi tallafin Ingila, ya ɗauki sojoji ya kawo muku wannan su ba da tallafi. Wannan ƙarya ce.
Wani shiri ne kawai. A ba mu labari, a ina Amerika ta taimaka ma tsaro aka samu zaman lafiya? Duk inda Amerika ta je da sunan tallafa ma ƙasa, wallahi a ƙarshe sai ta wargaza wannan ƙasar, sai ta kunna fitintunu da musiba a cikin wannan ƙasar. Mu dubi Sudan, a lokacin da suke haɗe, ita wargaza su, ta tarwatsa su, suka zama ƙasa biyu. Kuma tare da wannan bata bar su ba, kuma ta sake dawowa cikin ƙasashen kuma ta kunna bala'i. Har yanzu babu zaman lafiya. Za ka ba inda take ba da wani tallafi da sunan tsaro a samu zaman lafiya, a ƙarshe ma al'amari wargajewa ma zai. So an ce za a kawo su don su taimaka ma Najeriya saboda an kasa akan tsaro. To wannan babu shakka wani shiri ne wanda muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya wargaza wannan shirin nasu. Idan babu tsaro, ‘yan uwa, babu zaman lafiya, kar ka yi tambaya dangane da yadda za a ci gaba da zubar da ainihin watan a jinainai, a kuma watsa ainihin ɓanna da rashin tsari, a kuma yi ƙoƙarin ɓata dukkanin ɗabi'u, a kuma yi ƙoƙarin watsa zalunci kowane ɓangare da ta'addanci da masu ƙarfi za su dinga yi akan ainihin watan wayanda ba su da ƙarfi. Duka wannan aibi ne na rashin tsaro, na rashin zaman lafiya. Don haka idan aka rasa tsaro, ya ku bayan Allah, ku sani komai yana iya faruwa. Za a rasa addini, a rasa ainihin abin nan karatu, a rasa ainihin kowane irin al'amari na amfani zai ainihin kau. Wannan shine abin da ake so a tabbatar mana. Yanzu an waye gari ƙauyuka inda babu tsaro, babu magana karatu na musulunci ko na boko, saboda daga cikin tsari ana so a tabbatar muku da jahilci, a kore muku ilimi, domin da ilimi ne za ku gano yadda duniya take, da ilimi ne za ku gano mai cuto ku da wanda yake taimakon ku. To ana so a tabbatar muku da ainihin waton jahilci da rashin ilimi a cikin al'ummar ku. Za ka yi da an waye gari ƙauyuka ba inda ake karatu, saboda ba aminci, ba zaman lafiya. Ya ku bayan Allah, ku sani lalle aminci ko zaman lafiya zarura ce ko wajibi ne wanda yake rayuwa ba ta tsayuwa bidunihi. A ce babu tsaro a ce kuma za a samu rayuwa, wallahi ba za a samu wannan ba. Za ka tambayi wanda ya rasa wannan tsaron, ka je ka tambaye shi ya rayuwa ta take, ya yanayin rayuwarsa da rayuwar iyalinsa. Malamai suna cewa shi zaman lafiya ko aminci wani kayan ƙawa ne wanda yake bisa ga kan kawunan waɗanda a cikin zaman lafiya. Aminci wato wani gwal ne, wani abin nan ne, wani kayan ƙawa ne wanda yake bisa ga kawunan waɗanda suke cikin zaman lafiya. Amma babu wanda ke gane wannan kayan ƙawar sai wanda ya samu kansa cikin rashin aminci. Ba wanda ke gane wannan kayan ƙawan sai marashin lafiya. Idan mutum na cikin rashin lafiya, idan ka zo ganin sa ya dibe ka, wato zai gane kana cikin wato ainihin ni'ima babba. Amma a lokacin da baya rashin lafiyar nan, ba zai girmama wannan ni'imar da Allah baka ba. Suna ga ni'ima ta lafiya ba wanda ke gane ta sai wanda bai lafiya. To haka ma ni'ima ta zaman lafiya ba wanda ke gane ta sai wanda Allah ya jarraba rashin zaman lafiya. To Allah ya kare. Ya ku bayan Allah, ku lura da yadda Allah madaukakin sarki ya yi mana bayani a cikin Qur'ani, yana ainihin kuranta muna irin yadda Allah yawa bayan Allah ni'imomi. Ka gane ni'ima ita ce babban al'amari, ka gane ni'imar a zaman lafiya ita ce babban al'amari. Allah yake ba mu labari dangane da mutanen Makka, yake cewa: awalam yarau anna ja'alna haraman aminan, shin ba su gani ba mu ne muka sanya ɗakin Allah, garin Makka, ya zama aminan, amintacce? Wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihim, alhali ana tafifiske bayan nake gehen su, ana saka su cikin bala'i da musiba da abubuwa daban-daban. Amma Allah ya ce mun kare garin Makka, mun tsare shi, mun amintar da shi, ba tsoro a cikinsa.
Har ma a wani Allah ke cewa duk wanda ya shige a wannan garin ya zama amintacce. Allah ta shin kuma gani ba irin yadda muke muku ni'ima, muka ba ku tsaro, muka kare ku daga kowace irin fargaba? Afa bil batil yu'minun? Shin yanzu tare da wannan ni'ima da muke muku za ku yi imani da ƙarya ne? Wa bi ni'matillahi yakfurun, alhali kuma a ƙarshe ku kafirce ma ni'imar Allah. Allah ya muku ni'imar Allah, ai Allah ya muku ni'ima. Kenan babu ni'imar da ta kai Allah ya baka zaman lafiya. Haka nan ma a wani Allah ke cewa awalam numakkin lahum haraman aminan, shin ashe ba mu tabbatar musu ɗakin Allah ba a garin Makka ya zama amintacce? Yujuba ilaihi samaratu kulli shay'in, ya zamanto kowane nau'in ‘ya'yan itace ana kawo musu. Allah ya ce rizqan min ladunna, arziki ne daga wurin mu. Ba sa noma, ba sa komai, amma kuma Allah yana kawo musu abinci, kuma ga zaman lafiya. Walakin na aksaran nasu la ya'lamun. Allah ya ce mahiyyan mutane ba su sani ba. Shi ma wannan gore ne Allah yake musu, saboda Allah ya ba su aminci, Allah ya ba su zaman lafiya. Ashe zaman lafiya wani al'amari ne muhimmi. A wani wuri Allah ke cewa falyabudu rabb hadha albayt, ya ku Qurayshawa, ku bauta ma ubangijin wannan daki. Idan ba ku san shi ba, allazi at'amahum, shine wanda ya ciyar da ku min ju'in, daga yunwa. Can da kuna cikin yunwa, Allah ya ba ku abinci. Allah gori ne yake musu. Sai kuma Allah ya ce wa amanahum, ya amintar da su min khawfin, daga tsoro. Can da suna cikin fargaba, ba zaman lafiya, ba security, yanzu Allah ya zo ya ba su zaman lafiya. Ashe kenan Allah ya baka zaman lafiya, ya baka aminci, ba ƙaramin al'amari ba ne. Allah ya ba mu zaman lafiya. Ya tabbata hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa manzon Allah ya ce duk wanda ya wayi safiya a cikin muhallinsa, a cikin garinsu ko a cikin gidansa, yana amintacce, babu tsoro, ba jin tsoron komai, kuma Allah ya bashi lafiya a cikin jikinsa, kuma ya mallaki abin da zai ci a wannan wunin nashi, to manzo Allah ya ce duk wanda aka yi ma wannan, kamar an tara duniya da abin da ke cikinta an bashi. Kenan yayin da ya rasa wannan, ya rasa ainihin tsaro a gidansa, ya rasa zaman lafiya, ya rasa lafiya a jikinsa, bai da abinci, to wannan babu shakka kwata-kwata wato duniya cikinta kawai yake cikinta, ba amfanin zama cikin duniya. Amma manzon Allah ce duk wanda Allah ya ba aminci, duk wanda ya waye safiya yana cikin aminci a gidansa, kuma ya Allah ya bashi lafiya a jikinsa, kuma Allah ya bashi abin da zai ci a wannan yini, to wannan ya zamo kawan wanda aka tattara duniya gaba ɗaya an ka baya da abin da ke cikinta. Shi wannan shi yake nuna maka muhimmancin zaman lafiya, muhimmancin samun lafiya. Ɗan adam ya samu zaman lafiya, ya ci abinci, ya rayu, ya yi addini, wannan shine ake buƙata. Duk lokacin da al'umma suka rasa wannan, lalle babu shakka sun rasa alkhairi mai yawa. Su koma wurin Allah, su yi ta roƙon Allah, Allah ya mai ka su da wannan abincin. Ya ku bayan Allah, lalle aminci da zaman lafiya ni'ima ce mai girma daga cikin manyan manyan ni'imomin Allah. Amma kuma idan Allah ya ba da wannan zaman lafiya, ya ba da wannan amincin, to wajibi ne a gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala akan abin da Allah ya yi na wannan ni'imar da Allah ya basuwa. Saboda idan ana gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala akan kowace ni'ima, to wannan ni'ima tana tabbatuwa kuma tana ƙaruwa, kuma Allah yana kare wannan ni'imar da ya basuwa daga gushewa. Idan Allah ya ba ku zaman lafiya, ya ba ku aminci, to gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala ta hanyar ƙoƙarin bautata ma Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma kare kanku da sabon Allah. Allah yana cewa wa in ta'adana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa in kafartum inna azabi lashadid. Ku tuna yayin da ubangijin ku ya yi izini, ya ba da dama cewa a baku labari, idan kun gode ma Ubangiji akan ni'imomin da ya muku, lalle Allah zai ƙara muku. In ku kun kafirce mishi, lalle azaba ta mai tsanani ce, in ji Allah. A wani wuri kuma Allah ya ce ma yaf'alu Allah bi azabikum, mi Allah zai yi da ainihin azabtar da ku? Allah bai da kuri, bai da buƙatar ya azabtar da ku. In shakartum, in kun gode ma Allah akan ni'imomin da ya muku, wa amantum, kuma kai imani da shi. Wa kana Allah, Allah ya kasance shakiran alima, mai yawan godiya kuma mai ilimi. Lalle babu shakka, ya ku bayan Allah, sakamakon ainihin gode wa Allah akan ni'imomin da Allah ya muku, to sai Allah ya ƙara muku ni'imomi. Muna roƙon Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ba mu aminci, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ba mu aminci, Allah ya shirya da shugabanninmu, Allah ka waiwayar da su, ka ɗora su ga abin da zai amfane mai amfani al'ummar.
Abin da kurakuran su, Allah ka yi kamu akan hannunsu, ka nuna musu kurakuran su, kuma ka ba su ikon gyara wayannan kurakurai. Abin da muke fama da shi na ainihin rashin tsaro da rashin zaman lafiya a cikin wannan ƙasa tamu, muna roƙon Allah tabaraka ta'ala, Allah ya ba mu aminci, Allah ka ba mu aminci. Abin da ake shiri akan wannan ƙasa tamu na alkhairi, Allah ya tabbatar da shi. Abin da ake shiri akan mu na sharri da bala'i da kulle-kulle, muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya wargatar da shi, ya ɓata wannan shirin, ya tabbatar mana aminci da zaman lafiya a cikin ƙasar mu. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa qumu ila salat.